Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, a ƙarshen kowane wata aka yi bayani yadda wata yake kasancewa. Kada a manta, a ranar Talatan nan mai zuwa, 17 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya, shine zai zama daidai da 29 ga watan Sha'ban, ranar da ake neman jinjirin watan Ramadana kenan. A lokacin za a samu wato abin da ake kira iqtiran, wato samuwan jinjirin wata na Ramadana, wanda yake shine ke nuna karewa watan Sha'ban, a ranar wato da ƙarfe 1 da minti 1 agogon Najeriya na rana kenan, wanda shine zai sama ƙarfe 12 da minti 1 agogon GMT, 3 da minti 1 agogon Saudi Arabia. A lokacin da za a samu wannan iqtiran din, watan Sha'ban ya samu kwana 29 da minti 16 da kuma awa, wato kwana 29 da awa 16 da minti 9 da kuma sekon wato 10 daidai ya ƙare. A lokacin da za a samu iqtiran, watan Sha'aban ya samu kwana 29 da awa 16 da minti 9 da sekon 10 daidai zai ƙare. Za a samu jinjirin wata na Ramadana da ƙarfe 1 da minti 1 na rana agogon Najeriya. A lokacin faduwar rana, watan Ramadan ɗin da za a nema yana 0.1%, bai fara reading ba ma, ballantana kyamara ko kuma telescope ko kuma ido irin na mutum ya iya ganinsa, saboda bai fara reading ba, wanda daga dukkan hasashe watan bai fi awa 5 ba a lokacin faduwar rana da wasu mintuna, wanda ke nuna ko telescope kafin ya iya ganin wata akalla ya kai awa 12, ballantana idon na mutum sai ya kai awa 19. Amma a washe gari, ran Laraba kenan, 18 ga wata, watan yana da awa 29 da kuma minti 39 daidai a lokacin, wanda watan zai kasance a sama bayan faduwar rana na minti 58. A lokacin za a iya ganin wata a ranar Laraba kenan a sama, inda daidai sama inda rana ya faɗi, kuma yana kallon sama, ko da yake ya ɗan karkata kaɗan, amma da yana kallon sama, wanda zai zama har kusan sallan isha'i a wannan ranar Laraba kenan. Amma a ranar Talata, ranar da ake fara neman jinjirin wata, so daga dukkan alamu watan, kamar yadda muka faɗa, yana 0.1%, bai fara reading ba. To mafi yawan ƙasashen duniya sun yi cewa watan bai iya ganuwa, saboda fara azumin su zai kasance sai ranar Alhamis kenan za su fara azumi, ba ranar Laraba ba, wanda mu ma abin da muke tunani zai faru kenan a Najeriya. Amma kamar yadda aka sani, Saudi za su iya cewa sun ga wata, domin suna amfani da wata kyamara da ake ɗorawa a kan telescope da ake kira CCD camera, wanda wannan yana iya zooming ko yana iya scanning ɗin abun da ko babu, kamar yadda ake scanning ɗin ƙashin mutum idan ya karye, a gano gashi a cikin fata, a ga inda ya tsage. To wannan kyamara ɗin abun da take nuna, abun da take yi kenan. Amma ƙasashe da yawa sun ba su goyi bayan wannan wato na'ura akan a tabbatar da ganin wata ba, saboda addini ya ɗora mana sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi. Wannan su ne bayanan da muke da su a yau. Kuma abin da nake so in ba mutane, wato abin da ya shafi ɗaukan azumi da kuma aji azumi, abu ne wanda aka ɗora ma wato fadan mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda yana da kwamiti da suke bibiyan watanni 12 a shekara, wanda tun daga Ramadan na bara suna bibiya, wanda mun samu watanni shida wanda suka yi 30, kamar watan Muharram da watan Safar da kuma watan wato Rabi Athani da Jimada Ula da Jimada Thaniya da Shawwal, dukkansu sun yi 30 a shekarar nan da muka wuce, wanda idan ka bibiya za ka ga mutane da yawa ba su san ma watan ya yi 30 ba, ballantana a yi jayayya da wani. A kuma a tabbata, idan aka fara azumi ranar Laraba, aka ce an ga wata 17, to duk ƙasan da ta fara azumi a wannan Laraban, to Ramadana kan babu makawa za su cika shi 30.
Idan aka fara kuma Alhamis, to za a iya ganin wata 29 ga watan Ramadana. Kowa ya kwana da sani, a lokacin da aka fara azumi ran Laraba 18 ga watan 2 da muke cikin nan, to Ramadan babu makawa zai cika 30 a dukkan ƙasashen da suka fara azumi a ranar Laraba. Idan kuma aka fara Alhamis, to nan ne wasu ƙasashe za su iya cika 30, wasu kuma su yi 29. Amma dai muna hasashe na masana yana nuna bai zai yi wahala a fara azumi a ranar Laraba, saboda watan yana reading a lokacin faduwar rana a Najeriya, ballantana ma a Saudi 0.1% bai fara reading ba ma, ballantana a ce telescope ko ido irin na mutum ya ga watan jinjirin wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka saba, a ƙarshen kowane wata aka yi bayani yadda wata yake kasancewa. Kada a manta, a ranar Talatan nan mai zuwa, 17 ga watan 2 shekara ta 2026 miladiya, shine zai zama daidai da 29 ga watan Sha'ban, ranar da ake neman jinjirin watan Ramadana kenan. A lokacin za a samu wato abin da ake kira iqtiran, wato samuwan jinjirin wata na Ramadana, wanda yake shine ke nuna karewa watan Sha'ban, a ranar wato da ƙarfe 1 da minti 1 agogon Najeriya na rana kenan, wanda shine zai sama ƙarfe 12 da minti 1 agogon GMT, 3 da minti 1 agogon Saudi Arabia. A lokacin da za a samu wannan iqtiran ɗin, watan Sha'ban ya samu kwana 29 da minti 16 da kuma awa, wato kwana 29 da awa 16 da minti 9 da kuma sekon wato 10 daidai ya ƙare. A lokacin da za a samu iqtiran, watan Sha'aban ya samu kwana 29 da awa 16 da minti 9 da sekon 10 daidai zai ƙare, za a samu jinjirin wata na Ramadana da ƙarfe 1 da minti 1 na rana agogon Najeriya. A lokacin faduwar rana, watan Ramadan ɗin da za a nema yana 0.1%, bai fara reading ba ma, ballantana kyamara ko kuma telescope ko kuma ido irin na mutum ya iya ganinsa, saboda bai fara reading ba, wanda daga dukkan hasashe watan bai fi awa 5 ba a lokacin faduwar rana da wasu mintuna, wanda ke nuna ko telescope kafin ya iya ganin wata akalla ya kai awa 12, ballantana idon na mutum sai ya kai awa 19. Amma a washe gari ran Laraba kenan, 18 ga wata, watan yana da awa 29 da kuma minti 39 daidai a lokacin, wanda watan zai kasance a sama bayan faduwar rana na minti 58. A lokacin za a iya ganin wata a ranar Laraba kenan a sama, inda daidai sama inda rana ya faɗi, kuma yana kallon sama, ko da yake ya ɗan karkata kaɗan, amma da yana kallon sama, wanda zai zama har kusan sallan isha'i a wannan ranar Laraba kenan. Amma a ranar Talata, ranar da ake fara neman jinjirin wata, so daga dukkan alamu watan, kamar yadda muka faɗa, yana 0.1%, bai fara reading ba. To mafi yawan ƙasashen duniya sun yi cewa watan bai iya ganuwa, saboda fara azumin su zai kasance sai ranar Alhamis kenan za su fara azumi, ba ranar Laraba ba, wanda mu ma abin da muke tunani zai faru kenan a Najeriya. Amma kamar yadda aka sani, Saudi za su iya cewa sun ga wata, domin suna amfani da wata kyamara da ake ɗorawa a kan telescope da ake kira CCD camera, wanda wannan yana iya zooming ko yana iya scanning ɗin abun da ko babu, kamar yadda ake scanning ɗin ƙashin mutum idan ya karye, a gano gashi a cikin fata, a ga inda ya tsage. To wannan kyamara ɗin abun da take nuna, abun da take yi kenan. Amma ƙasashe da yawa sun ba su goyi bayan wannan wato na'ura akan a tabbatar da ganin wata ba, saboda addini ya ɗora mana sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Wannan su ne bayanan da muke da su a yau. Kuma abin da nake so in ba mutane, wato abin da ya shafi ɗaukan azumi da kuma aji azumi, abu ne wanda aka ɗora ma wato fadan mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda yana da kwamiti da suke bibiyan watanni goma 12 a shekara, wanda tun daga Ramadan na bara suna bibiya, wanda mun samu watanni shida wanda suka yi 30, kamar watan Muharram da watan Safar da kuma watan wato Rabi Athani da Jimada Ula da Jimada Thaniya da Shawwal, dukkansu sun yi 30 a shekarar nan da muka wuce, wanda idan ka bibiya za ka ga mutane da yawa ba su san ma watan ya yi 30 ba, ballantana a yi jayayya da wani. A kuma a tabbata idan aka fara azumi ranar Laraba aka ce an ga wata 17, to duk ƙasan da ta fara azumi a wannan Laraban, to Ramadana kan babu makawa za su cika shi 30. Idan aka fara kuma Alhamis, to za a iya ganin wata 29 ga watan Ramadana. Kowa ya kwana da sani, a lokacin da aka fara azumi ran Laraba 18 ga watan biyu da muke cikin nan, to Ramadan babu makawa zai cika 30 a dukkan ƙasashen da suka fara azumi a ranar Laraba. Idan kuma aka fara Alhamis, to nan ne wasu ƙasashe za su iya cika 30, wasu kuma su yi 29. Amma dai muna hasashe na masana yana nuna bai zai yi wahala a fara azumi a ranar Laraba, saboda watan yana reading a lokacin faduwar rana a Najeriya, ballantana ma a Saudi 0.1% bai fara reading ba ma, ballantana a ce telescope ko ido irin na mutum ya ga watan jinjirin wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.